Kafin mace ta rabu da kai, tana da abin da ake kira a Turanci support group. Za ta je consultation, za ta je neman shawara, za ta je samu antinta, za ta samu ƙawayenta. To yanzu new boyfriend, sabon saurayinta ya zo. Za su tsaya su yi analyzing ɗin shi, su duba su ce tsakanin kai da ita, kai da shi wa ya fi wani. Sai ta tabbatar cewa ya fi ka wani abu. Sai ta tabbatar cewa ya fi ka wani abu. Sai sun gama analyzing ɗin shi gaba ɗaya, sun gane cewa ya fi ka wani abu. To a lokacin tana ɗaukan wayanka, kuna waya da ita. Kana chatting da ita, tana maka reply, amma shi sabon saurayinta yana zuwa unguwa, yana hira da ita a gidan antinta baka sani ba. Yana zuwa gunta baka sani ba. Yana kiranta a waya, tana da ƙaramin waya a gida, baka sani ba. Amma duk lokacin baka sani ba. Lokacin da ta tabbatar cewa yanzun cewa ta mallake shi kuma auren su ya kusa, to lokacin za ka ga halinta, za ta fara baka excuse. Idan ka kira ba za ta ɗauka ba, can anjima ka kira sau uku za ta ɗauka sau ɗaya, za ta ce bari za ta kira ka kuma ba za ta kira ka ba. Idan ka yi dogon rubutu a chatting za ta yi maka ƙarami, za ta ce maka okay. Lokacin da kuke so ka yi hira za ta nuna cewa a tana aiki ne. You understand? Kuna fara chatting ɗaya da biyu da ita a WhatsApp, za ta barka a blue. To lokacin ta tunanin cewa abu ya fara tabbata, za ta auri wani ba kai ba. To lokacin za ta fara maka ƙarya. You understand? Za ta fara ce maka da zaran kuma lokaci ya yi, za ta create ɗin faɗa tsakanin kai da ita. Faɗan shine idan kun yi faɗa kaga kun rabu, kun daina magana, kuma ba ta duk yanda za ka nemi ku shirya da ita ba ta nemi ku shirya ba. Saboda me? Yanzu ta samu wani. Za ta ce ai laifinka ne, ai kai baka da haƙuri. Za ta nemi wani abu ne, sai ta nemi wani excuse ta baka cewa laifinka ne kafin ta rabu da kai. Kai kuma za ka ringa tunanin cewa dalilin kaza ne kuka rabu da ita, ko kuma ta ce a wallahi iyayenta ne, ita tana son ka amma iyayenta ne matsalan kaza da to mayaudariya ne, tana so ta yaudare ka ne. Allah sa mu dace. Ku yi subscribe YouTube channel ɗina a ƙasan hotona. Allah sa mu dace.